Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gargaɗi shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, wato Abdullahi Umar Ganduje, da ya je ya nemi gafarar ubangidansa, wato Rabi'u Musa Kwankwaso, domin su zauna a inuwa ɗaya. Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai ɗanbin albarka, wato Hantsi Top TV, wadda ta saba kawo muku zafafan labarai da rahotanni waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikin su. Idan wannan shine farkon shigowa ka wannan tasha, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai ɗimbin albarka. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan bidiyo domin jin zazzafan labarin da muka zo muku da shi. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gargaɗi shugaban jam'iyyar APC, wato Abdullahi Umar Ganduje, da ya je ya nemi gafarar ubangidansa kuma su yi sulhu a tsakaninsu, wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Shugaban ya nemi hakan ne sakamakon cewar Kwankwaso ubangidan Abdullahi Umar Ganduje ne, domin kuwa idan bai je ya nemi gafararsa ba, to ba za a taɓa samun kwanciyar hankali da zaman lafiya kuma a cimma abin da ake so ba. Kana shugaban ƙasar ya ce wannan fa ba shawartarsa yake ba, umarni yake bashi da dole ya je ya nemi gafarar ubangidan nasa. Idan Kwankwason ya yafe mai, sai zo su ci gaba da tafiya inuwa ɗaya. Amma babu yadda za a yi su dinga tafiya a rarraba kai, domin kuwa ƙasa ba ta taɓa samun kwanciyar hankali da zaman lafiya ba, sai dai ta fuskantar ƙalubale. Tun a shekarun baya da suka wuce, Abdullahi Umar Ganduje da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso suka raba gari, yayin da kowa ya ɗauki hanyarsa, inda ba sa zama inuwa ɗaya. To sai kuma yanzu ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gargaɗi Abdullahi Umar Ganduje, wanda a yanzu shine shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, da cewar ya je ya nemi gafarar ubangidan nasa, wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, saboda ana so a cimma matsaya a cikin ƙasa baki ɗaya, a samu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Domin idan manya ba su saitu ba, babu yadda za a yi su ma wanda ake mulka su zauna inuwa ɗaya. Bola Tinubu ya ƙara da cewa yana tunanin duk irin wannan tashe-tashen hankulan da ake samu a ƙasa na 'yan ta'adda da kuma rikicin ƙabilanci na da nasaba ne da irin wannan rigingimu da suke a sama, wato na waɗanda suke mulkar al'umma. Idan aka ce kuma sama ta gyaru, masu mulkar al'umma sun tsaya a hanya guda ɗaya, to babu yadda za a yi su ma wanda ake mulka su je su dinga faɗan ƙabilanci. Al'ummar ƙasa baki ɗaya, musamman al'ummar jihar Kano, sun yi farin ciki da wannan umarni da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi, sakamakon al'ummar jihar Kano sun ce ba sa buƙatar a ce manyansu suna gaba da juna. Amma kuma idan manyansu suka tsaya, to shine za a samu ci gaba a cikin al'ummar jihar Kano, domin kuwa duka waɗannan da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma shi Abdullahi Umar Ganduje, dukansu sun kasance 'yan jihar Kano ne. Kada dai ku sha'afa, wannan na zuwa muku ne daga tashar ku mai farin jini, wato Hantsi Top TV, wadda ta saba kawo muku zafafan labarai da rahotanni. Idan wannan shine farkon shigo ka wannan tasha, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai ɗimbin albarka. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu domin jin zafafan labarai waɗanda ke zagaye da ku birni da ƙauyuka, har da ma na ƙasashen waje. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai ɗimbin albarka, Hantsi Top TV.
Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu.